Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da safiya ta ranar Alhamis ɗin nan. Hausawa na cewa kyan alkawari cikawa. Mun yi muku alkawari za mu kawo muku hira ta musamman da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Wakili, wanda aka fi sani da Singam. Allah ya kawo mu, ga mu gashi. Muna tare da abokiyar aiki, Halima Umar Sale. Halima, yi sallama da masu bibiyar mu.
To, masu bibiyar mu a wannan shafi, barka da safiya kuma barka mu da wannan lokaci.
To, kamar yadda muka sanar, ga mu Allah ya kawo mu da mai gida da kansa, ɗan sandan da ake yayi wanda yake zamaninsa. Ranka daɗe, barka da asuba.
Barka ka dai.
Masu bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman Facebook, sun jima suna bibiyar labaran da muke yi a kanka. Don haka muka yanke shawara cewa ya kamata mu zo mu kawo wa mutane hira ta musamman da kai. Suna son su ji abubuwan da kake yi, suna so su ganka, yau ka ga su. Mutane suna tare da kai kai tsaye a shafinmu na BBC Hausa Facebook. Me za ka ce wa jama'an nan?
Da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina gaisuwa na musamman kuma ina miƙa godiya ga irin fatan alheri da ake mana. Alhamdulillah rabbil alamin, mun gode, Allah ya saka da alheri.
CP Muhammad Wakili, wai wane ne kai ne? Kaɗan ba mu takaitaccen tarihin ka mu ji.
To, ni sunana Muhammad Wakili. Kun san sha'ani na zamani, sai a ce wai ka fara faɗan sunan mahaifi kafin sunanka. Shi yasa aka ji ana kira na Wakili Muhammad. Amma ni ne Muhammadu. Wakili.
Sunan maza.
Gaskiya ne.
Kuma namijin ne.
Muhammadu ai yana da asali, mai daɗin suna. To sannan
A ina aka haife ka, yaushe aka haife ka, in kana so ka faɗa, ko baka so ka faɗi shekarunka?
Yo, kuma shekaruna ba sa'a ba ne ka kai shekara 60 a duniya, Alhaji. Ai sai godiya wa Allah.
An sha miya har an ci tuwo.
Aba miya, tun ana karya ƙashi har aka dawo ba a iya tauna ƙashi. Alhamdulillah rabbil alamin.
Amma na ga haƙoranka suna nan ba su zube ba.
Wannan iko ne na Allah wallahi. I don't know, ban san ya aka yi ba banda godiya ga Allah. Ba komi, sai dai kawai in ina da matsala shine wani sa'in karatu in na kusa ne sai na sa glass. Amma in ba haka ba, duk wani laruri da ka sani na duniya, alhamdulillah rabbil alamin, Allah ya yaye min shi. Ba suga, ba waye, ba waye, alhamdulillah.
To kana ɗan ba mu takaitaccen tarihinka.
To sunana Muhammadu Wakili, kamar yadda na faɗa, ni mutumin Gombe ne. An haife ni 26 ga watan Mayu na 1959. To in ka lissafa sosai, yanzu muna Muna Maris ko?
Maris.
Sai me? Sai Afrilu. Sai me?
Mayu.
Na cika 60.
Ka ce mun kusa cin birthday cake.
A ba.
Mun kusa cin birthday cake.
A to, amma da me za a yi birthday ɗin? Da gyaɗa za a yi birthday ɗin ko kuma da me, ko da goro? Ko da kek za a yanka?
A sai dai da la'ilu dai, sai dai.
Ka ce kana janyo irin sahibul husni wal jamali.
Yawwa, to kaji.
Yawwa. To bisa na daga Halima, na san za ta ɗan maka wasu tambayoyi.
To, na ji ka ce kai a Gombe aka haife ka, kwamishina. Shin Bafulatani ne ko Bateri ne?
To, ni rabi Bafulatani ne, rabi Bawaje. Mahaifina Bawaje ne. Jatumata Bafulatana ce.
Amma ya iya Fulatanci?
Wa?
Ka iya Fulatanci?
Ƙwarai kuwa.
Halima, ɗan yara masa.
To, ɗan saɗa saɗa kaɗan mu ji.
A to, saɗa saɗa kan kowa ma ya sani.
To, ai shine nake so ka ɗan yara mana kaɗan mu ji.
Me kike son in faɗa miki?
Ɗan tambaye shi wani abu da Fulatanci.
To, sai jam no shamri?
A sai jam ne no kuuɗe?
Sai jam, alhamdulillah, no yimɓe saare maɗa?
Ɓe alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah.
A to, a tsaya haka kar a zo inda ban sani ba. Da an tsaya saɗa saɗa ɗin da ni ma saɗa saɗa.
To, kwamishina, ni tambayar da zan maka, zan ɗan shiga cikin rayuwar ka ne kaɗan. Kamar iyali, matan nawa ne, biyu ne ko uku ko huɗu?
Guda biyu, guda ɗaya ne. Da biyu ne, amma yanzu ɗaya ne. ‘Ya'ya kuma alhamdulillah akwai 17.
Masha Allah.
Daga mata biyu. Ɗaya tana da 10.
Na mu'amalar ne, to dole ka yi tsakaninka da Allah.
Na'am, to ga Halima, Halima, tambaya ta gaba.
To, ka san dai waɗannan tambayoyi yawanci muna yin su ne kuma dama yawanci masu sauraro sun aiko su. Wannan aikin ɗan sanda da ka fara tun shekara ta 1988, wani abu ne fi baka tsoro a ciki?
Babbar magana.
Babbar magana fa. Babbar magana. Me ya fi bani tsoro? Tsoro kamar yaya? Tsoro game da ni, tsoro game da al'umma, tsoro game da aikin ko yaya?
Yau wato tunda kana cikin aikin ku kuke ganin abin da kuke gani, ku kuke mu'amala da al'umma, ku ne aka ɗora wa alhakin kula da tsaro na mutane. Wataƙila akwai wani abu da kake gani da yake faruwa a cikin al'umma wanda wannan abin yake firgita zuciyarka.
Yana firgitawa sosai sosai sosai.
Shine nake so na sani.
Wato abun da yake tayar min da hankali, yanda aikata manya-manyan laifuffuka ya zama kamar ruwan dare, yanda darajar ran ɗan adam ya zama kamar na sauro. Sauro ne za ka ɗauki shelters ko ina ka fesa fi ka kashe, ba wani abu, ba ka jin ko. To yanzu halin da ake ciki a irin wannan rayuwa na ka tashi ka je an kashewa ne, an ƙonawa ne, an yi kaza, yana firgita ne. Yana firgita ne saboda rayuka sun yi araha. Kin ji babban abun da yake ban tsoro kenan. Irin su ƙwayoyi, ke duba 'yan ƙwayan nan, duk ai manya-manyan laifuffuka ne. In akwai abun da yake, in kika duba wannan kashe-kashe ɗin da ake yi, in kika ɗan duba kika za ki ga yana nasaba da ƙwaya. In kika yi gaba kaɗan, ki je gun 'yan daba, in ki ba wani ɗan daba ma da za ki samu ba shan ƙwaya, ba sai ya faɗa miki yana shan ƙwaya ba, daga ganinsa ya fita halittansa, hayyacinsa na ɗan adam. To wannan abubuwa suna tayar min da hankali saboda yara da ke tasowa daga baya. A yanzu halin da ake ciki, a halin da ake ciki, abubuwan da muke gani zuwa shekaru 5 zuwa 10, ba mu san halin da ƙasar nan za ta shiga ba na matasa samari masu shan ƙwaya.
Kai a matsayinka na ɗan sanda da ake ganin ya shahara ya yi fice, me kake yi, wani ƙoƙari kake yi don ganin ka ba da taka gudunmawar ta wannan ɓangare, ganin cewa an daƙile irin waɗannan manyan laifuka da suke baka tsoro?
To, ka san komai za ka yi kai don Allah. Na ɗaya, shi aikin ɗan sandan gaba ɗaya da aikin BBC da kowane aiki ne da kika sani, amana ne wanda Allah ya ɗora mana. In mun ga dama mu riƙe amana, in mun ga dama mu ci amana. To tun da haka ne, aikin da aka ba mu amana ne, to mu muna cikin wanda muke so mu riƙe amana ne. Kin gane? To saboda haka sai mu jajirce, sai kuma muka jajirce, kuma za mu ci gaba da jajircewa. Na ɗaya, a yi magana da jama'u. Na ɗaya, a yi magana da jama'u. Na biyu, a kira gudumawa na shugabanni da manyan ƙasa. Na uku, su huɗu ba su wa'azi da sauransu. So sannan daga baya kuma ku 'yan jaridu kuma kuna da naku, kuma kuna taimakawa. Tun daga Katsina da na fara yaƙi da ƙwaya har zuwa yanzu, 'yan jarida sun taka rawan gani na ban sha'awa.
Wai kana yawan magana ƙwayan nan, wai kai me yake baka tsoro ne, me yake baka tsoro da ƙwaya ne? Kana tsoron ƙwaya ne ko kuma dai me yake baka tsoro da ƙwaya?
Ina ganin illansa ne kawai. So in na ga ɗan wani sai in ji tsoron ɗana. In na ga ɗan wani sai ina tausayin iyayen. In na ga ɗan wani to sai na gane ai tare muke da su. In sun lalace ɗin, mu ne kuma za su dawo su addaba. To sai ka ga rayuwansa kuma ya lalace har abada. Ko an kai shi asibiti, in ba an kai shi da wuri ba, ko ya warke, za ka ga illan ƙwayan nan. Saboda haka ni na ga illa na ƙwaya ne. Allah ya sa na fahimci illan ƙwaya ya fi ƙarfin duk yadda ma ake zaton wai a ya sha ƙwaya.
Illan da take yi shine matsala a gare mu, don kaga ba makaranta, kaga ba sana'a, kaga ba tarbiyya, kaga ba imani, kaga ba tausayi. Ba su san abun da suke yi ba. In ba sun sha ƙwayan nan ba, in sun sha ƙwayan nan kuma, in ba haka ba Alhaji, mutum ya ɗauki wuƙa ya tsole idon mutum ya ƙwaƙule, ba a wani abu zai da shi ba, kawai don sun yi faɗa. Koko suna zaune akan ƙwallon ƙafa, su ɗauki ana musu a Manchester United ta ci, a Liverpool ne, a ɗauki wuƙa kan wannan a su soka wa juna. A Alhaji, matsala ce babba. Kuma ba karatu fa, ba sa makaranta, ba sa na addini balle na boko. Su ɗin nan ba sa, ba su san iyayensu ma, sun fi raina iyayensu da kowa ma. Iyayensu tsoronsu suke ji. A nan akwai wanda ya kashe wani, aka je gidansu ba a same shi ba, aka taho da uban. Da aka zo ya me kawo uban? Sai ya ce, ranka ya na zo in maka alkawari, inda na san kuna neman sa ya aikata wannan abun nan din, ni zan kamo shi in kawo shi. Na ce, baba, kar ka sa rayuwanka a cikin halaka. In ka gan shi kar ka kamo shi, in ka gan shi ka kira mu, mu za mu tura 'yan sanda. Domin yana iya kashe ubansa. In ya ce zai kamo shi, zai iya kashe shi.
Yan ƙwaya.
Illan ƙwaya kenan. So ina ma kira ne ga duk da gwamnatoci da attajirai da malamai da kowa da kowa, mu haɗa kai mu yaƙi wannan abun. Ai ba daga sama jannati suke zuwa ba, mota suke shiga daga wani gari su shigo cikin birnin Kano, sannan su zo su sayar, su yi su ba da. Kasan kuma tsaban population, tsaban yawan mutane a birnin Kano. Yaran nan haka ake ba su lungu-lungu, sako-sako, ana ta lalata mana yara. To mu tashi mu ce ya isa, ba magana ba, mu tashi mu ce ya isa da aiki. A kawo shirye-shirye wanda za a gyara yaran nan, a kawo labaru wa 'yan sanda ko hukumar tsaro wanda za su ringa kama. In an kawo ƙwaya, gashi nan ƙwaya ne, to sai a je a kama. Mun fara samun irin haka, mun fara samun nasara. Ko shekaran jiya tramol katon 4 aka samu aka kawo ofis nan, katon 4. Sannan jiya ba wai abun nan wani da katon na kwayan da bai da lebur guda 35 muka kama a cikin Sabon Gari. 35. Wannan wanda muka gani kenan.
Banda wanda ya sirare.
Wayo kuma wa san iyakacin su. Saboda haka shi yasa nake cewa sai mu haɗa ƙarfe da ƙarfe, domin in sun zo a cikin mutane suke. To su yi ƙoƙari a sirrance ko a bayyane, duk wanda suke so su zo su faɗa mana, mu kuma za mu yi aiki, za mu kama su. Kuma na tabbata gwamnati na da niyan taimakawa na ga cewa an hukunta su.
Ɗazu kai magana cewa iyayen masu shan ƙwayan nan suna tsoron su kansu, iyayen suna tsoron su, amma su kuma masu shan ƙwaya suna tsoron ka.
Ha? To aini hukuma ne.
Sai rarrashi.
Aini hukuma ne, hajiya, ko ba haka ba?
Haka ne.
Baba zai kama ya doka ko ya ɗaure ko ya kai kotu? To ka gani, amma mu za mu kama, za mu tsare, za mu kai kotu.
Wataƙila ma haɗa ɗan rankwashi.
A'a, mu ba ma duka ya, saboda doka bai ba mu daman duka ba. Ka gane? Amma ya ba mu daman mu sa ankwa. Ka gane ko? Ehe. In ka tashi za ka yi tashin hankali, za mu taru mu kama ka, tunda 'yan ƙwaya ne ba su san me suke ba. Za su taru, za mu taru mu kama ka mu sa maka ankwa yanda ba za ka ji wa kanka ciwo ba, ba za ka ji wa kuma wani ciwo ba.
Kuma ba za ka gudu ba.
Yau ina za ka gudu ka je?
In ka gudu, in ma wai gudu za ka bi shi.
Ina ma zai je, ba sai ya samu dama ba. Ai aikin da gaske ake yi. Ai ba a aikin sai an yi shiri. Ba a aikin sai an tanadi abubuwan da duk ya kamata a tanada.
Ni kam CP, so nake na ji a cikin jihohin Najeriya duk da ka taɓa yin aiki ka zagaya, wace jiha ce ka fi jin daɗin aiki a cikin ta?
Karki haɗa ni faɗa da mutane, karki haɗa ni, ban zaɓi na zaɓe ba. Amma hajiya, a Kano aka sami singam.
Ka sa maka singam, ka san an saka maka singam kenan.
Oh, na sani mana.
To me ne singam? Ka san singam ɗin kuwa?
Eh to, na tambaya aka ce wani Indian film ne aka yi, akwai Al'ummar su ta ɗan gurɓace, su ma sai aka kawo wani ɗan sanda wanda yake aiki tukuru don ya gyara al'umma, sai suka ga kamar aikin da nake ya so ya kama da wannan, shine yasa suka sami suna haka dai na ji.
Kana fatan ka ga Singham ɗin nan shi wancan?
A'a, haba hajiya, sai dai ya neme ni ko.
Amma kai baka taba ganin fim ɗin ba? Ka taba ganin fim ɗin?
No, ban taba gani ba, ai ban da time na film. Ban da time na film. Amma watakila in Allah ya kai mu an yi zaɓe lafiya an gama lafiya, a cikin annashuwa na murnan an yi zaɓe lafiya, zan nemi kaset ɗin Singham in gani, in ga takwarana.
Watakila kafin za mu zo kan batun shirye-shiryen zaɓe don mutane sun aiko tambayoyi sosai, amma dai kafin nan ni dai ina so na ɗan sake shiga cikin ɓangaren rayuwar nan. So nake na san wai wani abinci CP Singham ya fi so ne.
To.
Mai sauƙi ne na?
In canka?
Canki.
Barabusko da miyar taushe.
A ba barbare ne.
To ni gaya min, yamri ne?
A'a. A tuwo miyan kuka.
Da kyau, da man shanu ko ba man shanu?
In duk wanda ya samu, kowanne da yake so nake. In an samu da man shanu da ba man shanu ina jin daɗinsa. Da man shanu ina jin daɗinsa. Da man shanu da yaji ina jin daɗinsa. Eh, kuma zan ci miki da safe, zan ci miki da rana, zan ci miki da dare. Bai taɓa gimsata ba. In dai ina jin yunwa, in dai duk wani abinci da na samu larura ce. Eh, amma in dai za ki min gata, misali na zo Abuja, in za ki min gata CP, me za a yi ma ce tuwo miyan kuka hajiya. In ki min wannan.
Wato idan aka baka tuwo miyan kuka an gama da kai.
An gama da ni Alhaji. Amma ba fa har can can ba, ba zai sa don ka kawo ƙwaya in kasa kama ka ba. A gaskiyar magana kenan.
Duk da ɗan tuwon da zan kawo na ɗan wannan ɗin
Ki ma sa man shanu da yajin hajiya ba zai hana.
Har da ruwan sanyi, amma lemo, kana shan lemo ko ruwa kake sha?
Duka.
Wanda ka ce lafiya ka kalau baka da wata matsala.
Iya, to alhamdulillah Alhaji.
Zan ɗan ƙara shiga rayuwar kaɗan. Ka san yanzu lokaci ne na ƙwallon ƙafa, kuma ga ka nan kamar matashi, ba wanda zai ce ka yi 60.
Kuma ɗazu ma na ji ana ambatar su Arsenal, su Liverpool.
Shine wace ƙungiya ce kake goyon baya?
A, kana ɗan sanda, ba lokaci. Ai ba lokaci. Amma in na dawo nakan ji yara suna a Arsenal, Manchester United, akwai Liverpool, ina jin su wannan. Amma wai ban da sha'awan ƙwallo. Actually, gaskiyar magana abin da nake sha'awa shine kokawa. Ba na gargajiya ba.
Wrestling.
Na wrestling. To wannan ina da Su Daniel Bryan na yanzu kenan.
Su Daniel Bryan kenan.
Kana da sha'awar
Su Roman Reigns. In na fara miki tun farko fa wasu baki san su ba. Kin san Bulldog Brower?
A'a, ni dai na san Hogan dai.
To kin san Mighty Eagle?
Na san Mighty Eagle. Ina ji labarin baban Mighty Eagle ko? Wata waƙa.
Su Undertaker watakila.
Undertaker kwanan nan.
Su Hacksaw, wane ne yake da suna?
Jim Duggan.
Jim Duggan, su Undertaker.
Undertaker duk na kwanan nan ne.
To CP, ban sani ba. Ni dai kaga mota ta zamani duk ka ƙyale ni, na fi son CRV.
To.
Eh, ni in na samu CRV shikenan an gama magana. Eh. Ban san CP kuma wace irin mota ya fi so ba.
Mota wacce za ta ɗauke ni ta kai ni inda zan je. In ma CRV ne, in Marsandi ne, in Peugeot ne, ni dai mota kawai buƙata na ta kai ni inda za ta kai ni.
Kai baka da zaɓi na mota?
A mota, wacce mota kuma?
Ikon Allah.
Eh, a ɗauke ni dai in je inda zan je ba. In ma kurkura ne, sai in hau kurkura in tafi. Ai na sha tafiya kurkura ko, a'a, ni dai a kai ni inda zan je kawai, ba ruwana da mota. Kowace ce Allah ya bani, alhamdulillah.
Akwai wani bidiyon ka kusan da a ce shi ya fara fitowa mutane suka gan shi. Ina ji lokacin da kana Katsina, kai wani bidiyo.
A'a. Bari in gyara. Ni ban yi bidiyo ba.
Aka ɗauke ka a bidiyo.
Ban yi wannan ba ma.
Aka ɗauke ka dai wanda bidiyon ya ringa yawo a gari.
Baka labari.
Mutane suna kallon sa.
Ba mu sha, ba mu sha.
A faɗa tukunna mana. Ka san wannan bidiyo ne tukunna nake faɗa?
Ai kace na Katsina.
Na maza ƙwaya, mata Yara ƙwaya.
ƙwaya. Ai shine. Ma, ai, duba. Ka san yadda aka yi bidiyo na ya fito? Allahu alamu. Kana ji ko? Na kama masu laifi, na yi press conference da 'yan jarida, da 'yan talabijin, da 'yan rediyo. Sai da muka yi, sai kamar yanzu haka sai muka kare na Na talabijin.
talabijin.
Saboda haka muka ce to mun kare na talabijin.
Saura wanne? Saura na Hausa na rediyo. Saboda haka sai na yi ta magana, na saki jiki ina rangwaɗi.
To ani yanzu kamar ban gwadon ba.
Suna to ai ana gani na wancan abun da ya sa ai ban san ma ana ɗauka na ba. In ka lura Eh, sun shammashe ni.
Sun shammace ka.
In ka lura ko yanda nake yi, ka taɓa gani na kalli ma kamara? Ban san ana yi ba. Sai kawai bayan kwana ɗaya ko kwana 2 na fara ganin bidiyo da na gani ma ban buɗe ba. Sai na ga suna shigowa da yawa, sai na ce, "Ha, mene?" Sai na buɗe, sai na ga ana maza ƙwaya mata ƙwaya. Na ce, "Inna lillahi." Amma da na duba da kyau, sai na ce a nemo min ɗan jaridan nan da ya min wannan.
Eh, aje maka wannan?
Eh, ka aje. Na ce a nemo min ɗan jaridan nan, a nemo min ɗan jaridan nan da ya wannan. To sai suka tsorita, suka zata ko fushi na yi. Ni kuwa na neme shi don masa godiya, domin ya zama alheri, domin kowa ya ji, ya ga cewa yawa akwai illan ƙwaya.
Saƙonka.
So in baka tunanin abun ma, yanzu ka fara tunani. In ka ga police commissioner ne yake magana, in ba za ka mai da hankali da ba, yanzu za ka mai da hankali. Saboda haka sai zama alheri a gare mu da aikinmu da jama'anmu duka gaba ɗaya. Yanda aka yi kenan.
Wato baka nadamar wannan bidiyon da aka yi na maza ƙwaya mata ƙwaya?
Ai na yi wanda ya fi wannan.
Wanne ne kuma wannan?
Wanne ne? Ba kuna gani ba? Me ne? Me ne?
Oh, na tuna, na tuna.
Ni ban sani ba, amma abun da nake so ka gane shine in ka ce za ka yi abu, in ka yi niyya za ka yi abu, kuma abun nan na alheri ne kai ko na sharri ne, in dai ka yi niyya, to ka san cewa akwai sakamako. Sai ka duba sakamakon abun da kake yi, to sai ka yi himma, sai ka yi shi.
Bari maka tambaya, CP. CP Singam. Akwai in aka ce dan sanda Eh, abokin kowa.
abokin kowa.
Amma fa wasu kuma da sun ga dan sanda sai su taka da gudu. To idan aka ce dan sanda, mutane da yawa musamman a Najeriya ana ganin wata institution ce ko a ce wani ɓangare ne na cin hanci da rashawa. In kana da gaskiya, in baka da kuɗi ka zama mara gaskiya. In baka da gaskiya kana da kuɗi ka zama mai gaskiya. Saboda batun da ake na cin hanci. Shin ya cin hanci kake, ya kake kallon cin hanci da rashawa da ake zargin 'yan sanda da shi? Ya taɓa biyo ta kanka?
Kamar ya taɓa biyo ta kenan? Kana nufin na taɓa cin hanci? Ko kana nufin na kama ɗan sanda mai cin hanci? Ko me kake nufi?
Eh, wataƙila kai ka taɓa cin hanci.
To ai haramun ne. Ai haramun ne. Ai Allah ya faɗa mana abu kaza halal ne, abu kaza haram ne. Ka gane ko? Akwai kuma wanda ya bari a tsakiya, wanda ya ce kar a yi dogon bincike. To abun da duk sisi da Allah ya ce haramun ne, ba na son shi, ba na bukatan shi, ba na fatan wani mutumin kirki ma ya yi sha'awan karɓan wannan abu, domin haramun ne. Kuma aka ce mana idan ka ci haramun, nama ya fito a jikinka, wuta za ka je. Kafin a je ga shiga wutan ma, wanda duk ya baka kuɗi, baka da daraja a idonsa, baka da mutunci a idonsa. Ina za ka yi da wannan abun kunya?
Kuma na ji wani bidiyon ka kana tsoron wala kiri.
Kai baka tsoron sala. Ai duk wani wanda ka sani wanda ya san batun walakiri yana tsoron walakiri, don su mala'iku ne wanda Allah yake ba umarni su yi abu.
To, Za mu shiga fagen wato tambayoyi da mutane suka turo, amma yadda ka san wato mutanen Kano aka zuwa wannan abin.
Halima za ta yi ma tambaya.
Dan ni da tambayoyin tun jiya nake duba tambayoyi da suka fara turowa, amma yawanci mutanen Kano ne. Kuma mutanen Gama su ne a gaba-gaba. Wataƙila saboda zaɓen nan da za a yi wanda ake cewa Gama ce raba gardama, gashi kuma baka da nisa da Gama. To tambayar da zan fara karanto maka dai ita ce wanda ake maka fatan alkhairi, kuma ta fito ne daga wani mazaunin Gama ɗin shi mai suna Auwalu Muhammad ɗan Larabawa. Ya ce wani kira za ka yi ga al'ummar mazaɓar Gama inda za a sake zaɓe, duba ga saka lokaci cewar za ka shigo mazaɓar ta Gama, kuma al'ummar mazaɓar suna ta jiranka amma har yanzu baka samu zuwa ba. Wani saƙo kake da shi ga al'ummar Gama na tabbatar da tsaro domin a bawa kowa ya yi damar zaɓe cikin kwanciyar hankali?
To, da farko dai mutanen Gama sun riga sun gama da ni.
To.
Saboda sun shugabanninsu sun yi gangami, sun zo nan ofis, sun same ni, mun tattauna, mun fahimci juna. Abunda muhimmin abunda muka tattauna shine na yin zaɓe lafiya a gama lafiya. Suna tare da ni, mun fahimci wannan, ni ina tare da su, mun fahimci wannan. To saboda haka ma sai na faɗa musu, na ce in Allah ya kai mu kashi gari kuma zan zo Gama, saboda in sadu da mutanen Gama, su ganni in gansu, su faɗa min in faɗa musu, in kuma roƙe su a yi zaɓe lafiya gama lafiya. Ko dai ban zo ba, ku yi haƙuri, ku gafarta min, wasu abubuwa suka taso wanda bai bani iko ba, amma ina kyautata zato gobe in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari in ga in zan samu ɗan lokaci ko da minti 10 ne in je Gama saboda mu yi magana da su, in cika alkawari kuma. So sun tambaya ko za a yi zaɓe lafiya. Bi iznillah za a yi zaɓe lafiya, don mun ɗauki matakai wanda suka dace, kuma ana addu'o'i, kuma muna fatan Allah zai amsa. Mu kuma za mu jajirce mu yi aiki da gaskiya bilhaƙi.
Masu bibiyar mu, kuna tare da BBC Hausa ne a shafin Facebook, kuma muna tare da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Wakili Singam.
Kana son a ci gaba ko da ce maka Singam ɗin nan?
Soyayya ce, hajiya.
Gaskiya ne.
Soyayya ce.
Wato
zai ki soyayya?
Batun zaɓen nan da aka yi, gaskiya hankalin mutane ya tashi sosai kuma wanda za a yi, wanda za a yi.
wanda aka yi ko wanda
Sannan kuma mutane, wato daga maganganun da wasu 'yan siyasa suke yi, da alama wasu daga cikinsu suna da mugun tanadi. Don jiya da daddare ɗin nan ba mun bar wajenka, ina jin wani ɗan siyasa yana waya yana tunanin cewa a kawo, a kira 'yan tauri na waje kaza, a kira 'yan tauri na waje kaza, sun yi tanadin da za su shiga Gama da wuri, wataƙila su shammace ku. Ban sani ba, kuna da wani shiri ko a naku na musamman da bayanan sirri da kuke da su wanda za ku katse wannan hanzarin nasu, ko kuma wace duk wanda ya shirya kun shirya masa?
Ai an faɗa zaɓen shugaban ƙasa ko an yi tashin hankali, an faɗa zaɓen gwamna an yi tashin hankali. Lokacin karkamanta Kano ne gaba ɗaya, yanzu fa ɗan tsirarin waje ne daga Gama da ina ne da ina ne ko ba. Saboda haka abin da nake nufi shine ba yawa wuraren da za a yi zaɓen, ka gane? To inda an yi lafiya an gama lafiya, wannan ma in Allah yadda za a yi lafiya a gama lafiya. Saboda ai abubuwan da suka sa aka yi zaɓen farko lafiya da na biyu na lafiya har yanzu suna nan, ba abun da ya canza, ba abun da ya gaskiyar magana ma sai abun da ya karu.
'Yan sanda nawa zaka zuba a Gama da sauran wurare?
Wai kai dai ka je mana ranar zaɓe ka duba ka gane wa idonka, ba zan faɗa ba saboda sha'anin tsaro.
Idan mutum ya zo da wargi fa, me zaka ce masa?
Wargi wuri yake samu, alaji, ai wargi wuri yake samu, ka gane ko? Kullum ina faɗa, duk wanda ya taka doka, doka za ta taka shi faƙat.
Ga wata tambaya mai matuƙar mahimmanci da na samu, sai dai kuma ban gane sunan wanda ya rubuto ta ba sosai. Abin da yake cewa shine ranar Asabar din, shin jihar Kano ne za a hana wato zirga-zirga gaba ɗaya, ko kuma a iya waɗannan yankunan da za a yi zaɓe ne kawai?
To baki ji ba yana cewa za a yi zirga-zirgan, za a kawo 'yan daba daga ina, za a kawo 'yan daba daga ina. To daga gun zaɓen ne za a kawo 'yan daba? To saboda haka Kano gaba ɗaya za mu ɗinke, ba motsi sai daga a'a, ai saboda lafiya da zaman lafiya ya fi mana komi. Duk abun da ake yi, gashi na yanzu muna hira da BBC, in ba zaman lafiya za ku zo? In ba zaman lafiya ne zan zauna nan yi? Dukkan mu nan ga mu nan, ai ba zai yi ba. Saboda haka ba abun da ya fi lafiya da zaman lafiya. Kuma Kanawa suna son lafiya da zaman lafiya. In ka ga wanda yake so ya tada hankali, to shi tsirari ne a ciki. To sai mu taru dukkan mu bar tsirari ɗaya duk ya cuce mu gaba ɗaya, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba, kuma aikinmu ne, shine muka rantse za mu yi, shine aikinmu na ga mun kare rayukan mutane, mu ga mun kare dukiyoyin mutane. Duk wanda ya ce zai kashe wani, ko zai tada hankalin wani, ko zai raunata wani, ko kuma zai lalata dukiyan wani, to ba za mu yadda ba. Za mu yi aikinmu bil haƙƙi da gaskiya, mu ga cewa hakan bai faru ba.
Ka ce dai Kanawa kenan su shirya, mai siyan burodi ya siya biredin sa tun ranar Juma'a da daddare.
Ba fita ran Asabar.
Ba fita ran Asabar.
A'a, ni ban ce muku ba fita ran.
To.
Yau wato,
Yau wato, yi mana ƙarin bayani. Ka ce za ka ɗinke Kano.
Ai dalla dalla.
Yau ai ana ba batun tafiya kuke ba?
Eh, zirga zirga.
Akwai zaɓen da aka yi, aka bari aka ce ai zirga zirga?
A'a.
To me yasa wannan za ku ce a siyi burodi, wancan an siyi burodi?
Ni ka san ina da son burodi sosai, kamar yanzu in zan kwana a Kano.
Wancan kin ce a siyi burodi?
A to ai Burodi na na siya a Abuja na ajiye a gida.
To don me? Shi burodi yanzu in kina so bayan abun nan ɗina, kullum shi nake ci, ko da ruwa ko ba ruwa.
Shi kenan, duka duka together.
Ai filla ne shi ma rabi da rabi.
To ai
San filla da san burodi.
Kina haɗa da ƙosai?
Sosai.
Na sani, hajiya.
Hadda lemo.
Ka gane? To saboda haka ina so a yi min kyakkyawan fahimta. Kar a jirkita mini abun da na faɗa.
To wani ne
Tambaya.
Bari ya ƙarasa wannan tambayar.
Ranki daɗe, yi haƙuri. Tambaya ne ko za a bari a yi zirga-zirga kamar yadda aka saba. Wannan ma zaɓe ne, ko ba haka ba? Saboda haka ba za a bari a yi zirga-zirga yadda aka saba na kullum ba. Shi ake nufi. Ba wani tashin hankali. A yankin ce a siyi burodi akwai alamar tashin hankali kenan. Ina tashin hankali? Ba tashin hankali.
Ita wannan ka raba da ita, in ka je ita komai na duniya burodi.
A wai tunda ba
To.
Ko aljanna ta je sai ta ci burodi wannan.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Na duniya ma da daɗi, hajiya.
Bare na aljanna.
Balle na aljanna.
Ka san akwai wani bidiyo fa da aka nuno wata baiwar Allah tana zinduma kuka, tana cewa ita fa in ba CP Wakili ba sai rijiya. To shine yanzu wani Buhari Muhammad ya turo yake cewa dan Allah BBC Hausa kada ku manta ku isar da wannan saƙon mana na bidiyon wannan baiwar Allah da ta ce ita CP take so, kuma gashi ta zo a sa'a CP matar shi ɗaya.
Kaga wannan bidiyon? Ah, to idan na fahimce ki, kina daga cikin mata masu cewa ƙara aure.
A, to ai ƙara aure ai sunna ce mai kyau ai. Ko ba haka ba, CP?
Na gode, hajiya.
Ana jinki Abuja.
Allah ya miki albarka.
Eh, ba wani abu, sunna ce mai kyau.
Ana jinki a Abuja.
Inda ai babu, akwai halin ma ai.
Ah, to.
Ai shi auren mata fiye da guda yana da kyau. Hudu aka ce. In ba za ka iya ba ka yi uku, in ba za ka iya ba ka yi biyu, in ba ka adalci ka yi ɗaya.
To kaga wannan bidiyon da ake faɗa, ita wacce tana nan ana bidiyon yana ta yawo a duniya cewa ita wallahi san ka take kawai ita a duniya, maza sun fito su aure ta, ta ce ba ta son su, ita yanzu Allah ta ga mijin aure. Kaga wannan bidiyon?
Na gani, an tuturo mun. Kowa da irin sharhinsa.
To ta yi maka?
Akwai mai cewa zai ba da sadaki, akwai mai cewa zai yi kayan lefe. Na ce musu ai ba ɗaki, suka ce za su gina min gida. Na ce ya hayya ya ƙayye. Yes, na gani.
Yanzu dai ka fara zuwa zance kenan.
Ya ai ban san ma inda take ba, ban ma san sunanta.
Zan nemo maka, ba matsala. In dai kana so.
To kin san A'a, ba batun ina so ko ban so ba ne, ki yi hankali, kar ki tada min hankali.
A shi akwai abin da ke dada ma hankali?
Ni ba mutum ba ne, hajiya? In ta
A gida. Na gane, na gane, mu bar wannan babun.
Ake kika ɗauko.
A'a, a bar shi, ni yanzu na rufe shi.
Ki kika ce.
To bakin da ya ce a yi ya ce a bari. Ba sai ka saurare ta ba.
Ya ce a bari ya sai kai shiru.
Amma da alama dai kana tsoro kamar mijinta ce ne.
Hmm?
Kamar kai kamar mijinta ce ne, na ga alama kana tsoron gida. Duk da ana tsoron ka a waje, yan ƙwaya suna tsoron ka da masu laifi.
Ai na ake tsoro na ma.
Amma kuma a gida kuma kana tsoro.
In ji waye?
To gashi
Namijin duniya ne ni a gida, bari in faɗa ba.
Gashi kashi a bar magana?
A'a, yo kuma ai Zaman lafiya ai ya fi komai.
Tambotsan mu yake wannan na mata. Ya fi zama ɗan sarki.
Zaman lafiya, alhaji.
CP Kabiru Muhammad Baba Sidi ya turo da tambaya, ya ce wace rawa mutanen Kano, wato Police Community Relation, wai ban gane wannan unit ɗin da yake faɗa ba, suke takawa.
Wato wasu jama'a ne da suke haɗaka da 'yan sanda, Suke haɗa kai suke ayyuka na samar da tsaro.
Da 'yan sanda.
Su ba 'yan sanda ba ne, al'ummar gari ne, amma suke haɗa kai da 'yan sanda wajen tabbatar da tsaro a ƙasa.
To shine Kabiru Muhammad Baba Sidi ɗin yake cewa wai wani irin haɗin kai suke baka wajen tafiyar da aikinka?
Ai, ina ji haka ne ko?
Ai ni ba wanda baya bani haɗin kai, ba su kaɗai ba. Har yau ban samu mutum ɗaya wanda bai bani haɗin kai ba a Kano. Saboda in baka bani haɗin kai ba, yau ai da Kanawa kake. Don Kanawa cewa suke Su suna son zaman lafiya, suna so a yi yaƙi da ƙwaya, suna so a yi yaƙi da daba. To ina dalilin da ba za ka bani goyon baya ba, Hajiya? Saboda haka a Kano, alhamdulillah rabbil alamin.
Amma na ji wasu 'yan siyasa suna korafi da kai cewa kamar baka adalci, kana karkata wani ɓangare, ka ce kuma kowa yana son ka a Kano.
A'a, ban ce kowa yana sona ba. Ina da masoya, ina da makiya. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi makiya, balle ni, ni dan sanda.
Ya kake ji da masu zargin cewa ka karkata wani ɓangare, baka musu adalci, 'yan siyasa?
Ka ji, tun farko na faɗa maka, shi aiki amana ne. Ka gane ko? Kuma ni na san nauyin amanan nan gwargwadon sani na da fahimtata. Idan na bi bayan ɗaya na bar ɗaya, na zama azzalumi. Don me zan bi bayan jam'iyya ɗaya in ƙi ɗaya, ko don me zan so ɗaya in ƙi ɗaya, bayan aiki na ga yanda aiki na yake? An ce kowa nawa ne. Abun da zan yi kawai shine in kare doka, in kare oda, in kare dukiyoyin jama'a, in kare rayukan jama'a. Kuma a jama'an nan ba a ce na wannan jam'iyya, na wannan jam'iyya, a jama'a aka ce gaba ɗaya, da ɗan siyasa da wanda ba ɗan siyasa, kai haɓarawo ma an ce in kare lafiyan shi.
Me alaƙa ka da gwamnatin Kano, musamman gwamna shine babban jami'in tsaro na jiha? Me alaƙa ku da shi?
Alaƙar mu mai kyau kuwa, mai kyau sosai. In aiki ya taso yana nema na, mu je mu yi shawara, mu ga yadda za a yi aiki. Yana ba mu goyon baya 100%, 100%. Ba abin da za mu ce masa sai godiya, Allah ya saka masa da alheri.
Akwai wani abu da ya faru kwanaki lokacin da aka zaɓen gwamna, an samu wataƙila ya lokaci ya kamata ka fayyace wa jama'a yanzu. A ƙaramar hukumar Nasarawa wajen tattara sakamako aka samu abin da ya faru, aka ce an kama mataimakin gwamna, ko ce kun tsare da shi, amma su suna cewa kun kama mataimakin gwamna ne. Ka tantance mana menene faru.
Ba PPR na ya ba ku bayani ba?
Ga mai gida gaba ɗaya.
Zuwa ba ya faɗa muku ba? Kuma abu ne wanda yake ai yayi ya wuce. Amma abun da ya faru a taƙaice shine da dare ƙarfe 2 na dare ya je wannan waje, ya shiga wajen tara ƙuri'u, aka samu hatsaniya, mutane sun yawa. Saboda haka aka tserar da shi, aka ba shi kariya. Kuma ka je ka tambaye shi ko ya yi mana godiya ko bai yi ba, saboda jajircewa da aka yi na tserar da shi daga wannan wajen. Ha? Ka je gidan gwamna ka gaba 'yan sanda? Ka je gidan deputy gwamna ka gaba 'yan sanda? 'Yan sandan nan kafin ka shiga gidan gwamnati ko ina ne, ba 'yan sanda ba ne? Ka isa ka shigo haka? Yanzu da za ku shigo gate ɗin nan ba 'yan sanda, ka isa ka shigo haka? Kuma ko ina ba a zagaye ba ne? To wani in ya ga dama sai ya ce ni fursuna ne, wani kuma ya ga dama ya ce an bani tsaro.
Ga tambaya daga
Yawa, to saboda haka kullum kariyar rai shine namu. In 'yan sanda da suke tare, ai ba za a ce sun tsare ni ba, kare ni suke, ko ba haka ba? To balle kuma in na shiga wani mawuyacin hali, ka gane ko, wanda yake a nasu tunanin suna ga kamar zan cutu, ai za su ƙara ne akan abun da daman yake nan, ko? Yawa, to abun da ya faru kenan. Amma
Wata baiwar Allah ce, Hajiya Balaraba Ramat Yakubu, ta turo da tambaya.
Marubuciya ce ai ko?
Marubuciya ce fitacciya ma kuwa. Ta ce tana maka fatan alkhairi, sannan kuma tana so ta sani dan Allah, wai yanzu idan kai ritaya sai gwamnati ta sake ɗaukan wani mukami watakila na wata hukuma ta baka, za ka karɓa?
Yo, me kace? Ba ka ce da saurana ba, ko ke ce kika ce da saurana ne?
Eh, nace da sauranka.
Ha kika ce dan wani kamar dan saurayi saurayi haka.
Ko kana bon.
Ai har yanzu akwai ƙarfin, har yanzu akwai lafiya, har yanzu akwai niyya. Kuma duk abun da ka sani muƙaddari ne daga Allah. To in aka bani mukami, ah, me zan zauna in yi a gida? Tunda me zan zauna in yi? Sai dai in zauna haka kawai daga safiya dare, ko in tuka taxi. Na iya tuƙin mota sosai.
Kuma ina so na gaya maka cewa Wallahi akwai dubban saƙonni da suke shigowa.
Amma zan karɓa insha Allah.
Allah ya sani ba mu da lokacin da za mu iya karanta su, amma A cikin kashi 10 na saƙonnin nan, kashi 8 duk fatan alkhairi ake yi maka.
To, na gode.
Da kuma ana nuna maka soyayya. Sai dai wani ɗan Gombe ya kalubalance mu, ya ce su a matsayinsu na 'yan Gombe, me ma sunansa daga can sama na ga saƙonsa. Ya ce suna jin daɗin yadda ake nuna wa ɗan garin su soyayya, amma wai ba sa so a kira shi Singam. Ina dai so na bashi ansa cewa kun ji da shi da kansa ya ce ba wani abu bane, soyayya ce ta sa 'yan Kano suka saka masa suna Singam.
Kuma shi ma yana son suna.
Kuma shi ma yana son suna.
An yi batun ritaya ɗazu, Halima.
Eh.
Ɗazu na ji kana wa 'yan sandan ka bayani. Kana batun ritaya. Wai yaushe za ka ritaya ne?
26 ga watan Mayu, in Allah ya kai mu, na wannan shekara, nan da wata 2.
Ka kusa ritaya kenan.
In na yi sa'a na kai ba. In na yi sa'a na kai.
Amma
ai sa'a ne. Ba sai ina da rai ba tukuna. Ai sai ina da rai zan yi ritaya.
To yanzu idan a ina kake so ka ritaya, wataƙila kana da wata jiha da kake so ka je ko wani waje ka yi aiki a aikin ɗan sanda, ina kake fata ka ritaya?
Kana ji ko? In dai an bani aiki ko ina ne zan je don yin aiki. Amma in na yi ritaya ba da abun yi, to babana alhamdulillah rabbil alamin yana da rai. Jatumata tana da rai.
Masha Allah.
Kusan in ce har yanzu ni ina ganin kaina yaro ne.
Kuma ɗan gata.
Ɗan gata alhamdulillah. Idan koyaushe mukan gaisa da su, muka yi musu ladabi da biyayya da tausayawa da sauransu. So idan na abun nan zan koma in je in zauna da baba, ha muna fatan Allah ya raba mu lafiya da su, ko su su riga mu ko mu mu riga su, don wannan duk yana hannun Allah.
Kwanaki aka ringa.
Amma shekarun da na yi ina aikin ɗan sanda ban zauna gida ba. Yanzu in na je gida kamar ni baƙo ne, in ba na kusa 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 ba, sai dai suna, amma a gani haka a ido ba a gani ba. Shekara na guda ban je Gombe ba yanzu. Shekara guda.
Shekara guda.
Eh, saboda aiki.
A cikin aikin nan naka ɗan sanda, wani abu ka taɓa yi wanda kai nadamar ka yi shi? Dama kai tunanin dama baka yi ba.
Akwai wani ina ɗan matashi, ina ASP a Nini biyu, akwai wani Kabiru, ɓarawo ne. To yana ciwon kakkare a yatsansa. To sai ya kawo min labari akan cewa akwai wani ɓarawo a Bauchi ne. Akwai wani ɓarawo mai bindiga a Tafawa Ɓalewa lokacin. Sai na je a guje ina ɗoki, na je na faɗa wa CP na lokacin. CP ya ji daɗin labari, ya ɗauki mota sabuwa gal ya ba mu don mu je mu yi aikin. Da muka je sai magana ta zama shiririta. To a cikin fushi na, don nakan wani sa'in nakan ɗan yi fushi kaɗan haka. To a cikin fushin na danƙara shi a sel.
Shi wancan da ya kawo labarin?
Eh, da ya kawo labarin. Don ai ya bani kunya gaban kwamishina. Don bai kamata in faɗa wa kwamishina ba kuma ya ga maganar ba haka take ba. A cikin ɓacin rai sai na kama wannan kakkaren na matsa. Sai ya ce mini, "Wakili, ni za ka yi wa haka don kana aikin ɗan sanda? To ai akwai Allah." Amma lokacin na riga na harzuka. So sai na koma na tafi, ina fushi, ina fushi. Da na je na kwanta, bacci sai ya ƙi zuwa. Sai wannan kalmominsa nake ji. Sai da na tashi ƙarfe 2:30 na dare, na tashi na koma cell a CID aka rufe shi. Na ce a fito min da shi. Aka fito min da shi, yana gani na ce, "Ogana, yaya? Me faru?" Na ce, "Kai ne Kabiru?" Ya ce, "Me nema?" Na ce, "Na zo in baka haƙuri ne." To har yanzu maganan da nake muku, tsikan jikina na tashi. Ina nadaman abun da na yi wa Kabiru. A lokacin sai ya yi dariya ya ce, "Ai ba komi oga, na yafe maka, ba komi." Amma har yanzu abun bai bar damuna ba. Ko ina fa daga nan nake kiyayewa. Duk inda mutum ya kai ga abun da ya yi, ba zan taɓa taɓa jikinsa ba. Saboda wannan abun da ya faru.
abin da ya faru na Ga Alhaji Sagir Khan ya aiko maka sako daga Saudi Arabia. Ya ce wallahi CP Wakili muna kana matuƙar burge mu. Kuma duk da dai na san da wahala na samu lambar wayar ka, to ni dai ga tawa. Idan muka tashi daga nan zan baka lambar sa. Ya ce soyayya yake maka ta gaskiya. Sai kuma wani Ibrahim Adamu Yadda ya ce gaskiya mun ji an ce Singan yana goyon bayan mutanen Kwankwasiya, gaskiya ne?
Ni duk inda na je ma sai na rantse na faɗa, billahi azim bana bayan Kwankwasiya, billahi azim bana bayan APC, billahi azim bana bayan kowace jam'iyya. Ni dai abun da na sani, na san gaskiya shi na tsare. In na san abu gaskiya ne, in na tsaya a kai ba gudu ba ja da baya. To inda aka ce na yi haka, to ai dole wani zai ce ha wannan son zuciya ne, wancan zai ce ha wannan adalci ne, wani zai ce a kowa zai ba da fassara. Amma dai na rantse da Allah, yanda nake son PDP haka nake son APC, haka nake son PRP da sauran jam'iyyu. Yanda nake son APC haka nake son PDP, haka nake son PRP da sauran jam'iyyu. Ni dai abuna guda ɗaya, a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya, mu yi zaman lafiya, mu ci gaba da harkokinmu na arziki a Kano. Allah ya kawo mana buɗi na alheri, mu wataya, mu walwala, masu karatu su yi, masu ƙarin aure su yi, masu tafiya umra su je. Ba wai ina nufin wancan bidiyon ba ne.
Amma fa ita ma da magana.
To ya aka yi?
Wai ni ma fata yake wai a ƙara Shine na ce to ai ba komai, ni kaɗai ce aka kawo uku, ai mun yi
mun. Ni ban ce ba. Abokin nawa yana nan yana ji, abokina yana nan yana jinta. Abokina yana nan yana jinta wata.
Ka ƙyale ya ɗan yarfa Ne.
Da ni za a je zance.
Ga Usman YZ, sako na ƙarshe da zan karanto daga jihar Zamfara. Ya ce dan Allah, sunan shi Usman YZ. Ya ce dan Allah ku tambaye mana CP. Mu al'umma Zamfara mu ne mishi fatan alkhairi. Sannan kuma cikin 'yan tsakanin nan kafin ya yi ritaya, idan har aka kawo mana shi Zamfara, zai yadda ya aiki, saboda mu dai gaskiya muna buƙatar sa a can.
Ayya, ba inda za a kai ni ba zan yi aiki ba insha Allah. Kuma za mu yi bilhaƙi da gaskiya, don ko ina ai sha'ani ne na mutane da fidda haƙƙi da tsaro.
Da ƙarshe, kusan ƙarshe ƙarshe, a za tambaye ka abin da ya bata maka rai, ya fi tsaya maka a kake da dama, me ya faranta maka rai guda ɗaya a aikin ɗan sanda da kai?
A'a, ko ma me ƙarshensu shine mutum ya zo da damuwan shi, in yayi mishi damuwar shi, ko ta menene ko ta yaya ne, ya zo yana da damuwa ya banni bai da damuwa, to ba abun da ya fi min wannan daɗi a duniya in ka cire sallah da su salati da sauransu na dai sha'anin mu'amala.
Allah na ji kana ta ambata salati, ko za ka ɗan ji mana salatin nan ne? Salati ko ɗaya ne kai mana mu ji daɗi.
Na iya mana.
Yawwa.
Na iya, na iya.
Amma ba sai ka yi ba, ba sai ka yi ba.
Salati ne.
Tsakanin tanda tsakaninka da Allah ne ko? Yawwa, yawwa, yawwa.
Ka san wata rana ina sauraron wa'azin wani babban shehi yake faɗan falalar salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ko dai ba komi, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallam, ita ma salati.
Kwarai da gaske.
Ya ce ko ba komi, wannan salatin in ka riƙe ta, wa'annan falalan duk suna ciki.
To kai me sirrin nasarar ka nema ne?
Eh, wallahi abin tambaya.
Me sirrin nasarar ka?
Kwarai kuwa. Ka ba mu satar amsa.
Ban sanin sirri ba, wallahi ban sani ba, ko ma ina nasara ban sani ba, amma na san da cewa ina ƙoƙari in yi gaskiya gwargwado. Ban ce na fi kowa gaskiya ba, ban ce ba na laifi ba, kar a yi min mummunan fahimta, amma dai duk abun da ya zo gwargwadon fahimta na, zan yi ƙoƙarin in adalci fakat. Ban da wannan ba abun da na sani.
CP sun gama, a ƙarshe wane kira za ka yi wa 'yan Najeriya ko wace shawara za ka ba 'yan Najeriya?
Ko me fatan ka?
Ko me saƙon ka?
Yauwa, saƙon a bar baka buɗe.
Masu kallon mu ɗinnan yanzu haka ana kallon mu.
Dubban mutane suna bin
suna kallon mu.
To ba wannan shine na ƙarshe ko ba wata tambaya? To ai sai na fara da Kano.
To fara.
Sannan in Najeriya.
Kada batun Bingiwa. Ko da me ka zo an fika.
To abun da nake roƙon kanawanmu shine don Allah a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Kar mu yadda wani ya tunzurta mu, kar mu yadda wani ya zuga mu, mu mu faɗa rami shi ya tsallake ya bar mu. Mu san cewa Allah ya haramta zub da jini ba bisa shari'a ba, Allah ya haramta kashe rai ba bisa shari'a ba.
Allah ya haramta barnar dukiya ba bisa shari'a ba. To duka waɗannan abubuwan mu yi ƙoƙari mu kiyaye su, mu yi zaɓe lafiya, mu gama lafiya. Bayan mun gama da zaɓe, mu ci gaba da yaƙi da ƙwaya da 'yan daba, mu ci gaba da ba 'ya'yanmu tarbiyya da rayuwa na gari. Ga mutanen Najeriya kuma, ina roƙo mu ci gaba da zaman lafiya inda ake zaman lafiya, inda ba a zaman lafiya kuma to mu yi ƙoƙari mu taimaka gwargwadon iyawanmu. Za ka iya mana, ba wanda ba zai ba. Yanzu in ka zauna ka yi wa Annabi salati ka ce Allah ya amsa ya ba Kano zaman lafiya, ai zai amsa ko? To saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi zaman lafiya. Duk abun da ake a duniya bayan zaman lafiya ne. Duk abun da aka rasa a duniya wanda za a wahala, rashin zaman lafiya ne. Saboda haka ina kira gare mu, mu zama 'yan uwan juna Najeriya gaba ɗaya, ba bambancin yare, ba bambancin ƙabila, ba bambancin addini, ba mu yi rayuwa yadda Allah ya ce mu yi rayuwa.
Masu bibiyar mu a shafinmu na BBC Hausa Facebook.
An ce laifin daɗi ƙarewa.
Yawa.
Na san da za ku so, ni ma kaina gaskiya zan so a ce yini muka yi sukutum da
Akwai wasu tambayoyin da dama, sai dai kawai dole saboda ayyukan Oga Singam da ya ba mu awa guda, mun gode.
Ayyukan da suke gabansa. Wallahi mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a fi haka.
Mun gode sosai da sosai. Ka mutunta mu, ka girmama mu.
Ni ma kun mutunta ni, kun girmama ni, kawai na ga kun zo kun ce za ku yi interview da ni.
Muna fatan nan gaba kafin ka ritaya ka sake ba mu irin wannan dama mu zo mu ƙara zama awa guda.
Za mu zo ranar birthday.
Ba sai to
Ni ka san akwai kwaɗayin cake.
To ai ni da la'ilul khairati ake yi.
Sai a dala'ilin, sai mu zauna, an aka gama dala'ilin sai a ci cake.
Aka gama wannan sai a zo abun nan, to shikenan, Allah ya kai mu.
Za a raba salati.
To shikenan, Allah ya kai mu.
To muna nan muna fatan Allah da za mu dawo taran in ka ya amince za mu zo mu sake tattauna da kai.
To alhamdulillah rabbil alamin, Allah ya kawo ku lafiya, amma ina muku fata in kun tafi gida Allah ya kai ku lafiya, kuma Allah ya kiyaye ku, kuma ku san cewa aikin da kuke amana ne. Kullum ku tuna da cewa amana ne. Aka ce magana zarar bunu in ta fito ba ta komawa. Abun da duk kuka faɗa in ya tafi, balle BBC London, in kun faɗa to ya tafi. In ya tafi kuma ko daga ba dawowa, ko kun yi ko BBC ta sai ka ga kuma ana ba da wani ma'ana. Saboda haka mu riƙe amana, mu ga cewa mun taimaka wa juna, mun taimaka wa ƙasanmu.
To mun gode ƙwarai da gaske masu bibiyar mu a wannan shafi. Da haka ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, wato CP Wakili, kuma wanda aka fi sani da CP Singam.
Muna godiya ga duka waɗanda suka bibiye mu da waɗanda suka turo mana saƙonni, waɗanda muka samu muka amsa muka karanta sakonnin su mun gode, waɗanda mu karanta ba kuma mu tara gaba.
Ku yi haƙuri, lokaci ne.
Muna godiya. A ci gaba da bibiyar BBC Hausa a Facebook da Instagram da Twitter da YouTube da kuma shafinmu na bbchausa.com don ganin labarai kala-kala.
A madadin abokan aikinmu Abdulsalam.
Ba ki faɗa rediyo ba.
Da rediyo.
Da rediyo da talabijin.
Da talabijin.
Da talabijin. Wadda daga muna nan muna kawo rahotanni na musamman, kuma muna albishir cewa zaɓen da za a yi ɗin nan ranar Asabar.
Shi ma za mu zo muku kai tsaye insha Allah daga mazaɓar Gama da mazaɓar Dogarawa ko?
Kai tsaye za mu kuma awa biyu za mu yi.
Dogarawa.
Gobirawa.
Gobirawa da kuma Ɗan
Gobara da ɗan Dinshe da wurare dai da dama. Za mu yi ran Asabar da ran Lahadi za mu yi shiri na rana ƙarfe awa 2 da ƙarfe 3 har zuwa ƙarfe 5, daga ƙarfe 8:30 na dare har zuwa 10:30 na dare, sannan kuma da safe daga ƙarfe 6:30 har zuwa ƙarfe 8. Muna godiya.
A madadin abokan aikinmu Abdulsalam Usman da kuma Khalifa Shehu Dokaji, Kasha Kamshi, da kuma wanda yake ɗawainiya da mu Sadiq shima, muna godiya.
Ango, Ango kenan.
Ni Halima Umar Sale da kuma
Yusuf Ibrahim ya kasai a huta lafiya.
muke cewa Huta lafiya.
Yallaɓai. Wallahi na gode.
Allah mai muni da godiya.
Bai isa in ajiye mai martaba jira na ba. Ba zan jira sai kun tattara kayan ku ba.